Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Ana aliyin, wato hadisin Abi Sa'id al-Khudri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yudkhilul ahlul jannati aljannata, yan aljanna za a shigar da su aljanna, wa ahlin narin nara, yan wuta ma za a shigar da su wuta. Thumma yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, sannan Allah mai girma da bawaya ya ce akhriju man kana fi qalbihi mithqala habbatin min khardalin min imani, ku fitar da wanda duk a cikin zuciyarsa akwai misalin ƙwayan khardal, ƙwayan komayya na imani. Khardal komayya ne wanda shi ya fi ƙwayar zarra girma, shine al-khardal, wanda ƙwayan komayya akwai shi na imani a cikin zuciyarsa, ku fitar da shi daga cikin wuta. Fa yukhrujuna minha, sai su fitar da su, a fitar da su daga cikin wuta. Qad sawaddat, sun riga sun yi baki kirin, sun ƙone. Fa yulqu fi nahril hayati aw al hayat, shine nahril haya aw al hayat, a fitar da su wani kogi na rayuwa ko kuma kogin rayuwa, domin alhaya da alhayati duka rayuwa ake nufi. Wani kogi ne wanda mun karanta hadisin a can baya, dogon hadisi, sunan wannan wurin naharul hayati, wato korama ce ko kogi na inda ake samun rayuwa mai kyau. Shakkal maliku, Imam Malik a marwacin hadisin ya yi shakka, ko dai an ce naharul haya ko kuma annabi ya ce naharul hayati. Idan aka fitar da su daga ciki aka zuba su a cikin wannan kogi, fayumbituna kama tumbitul habati fi janibi sayd, sai su riƙa tsiro suna fitar da ɓangaren naman jikinsu kamar yadda ka san gefen kogi na ruwa, wato yadda ƙwaya take fita. Mun karanta irin wannan hadisi a ciki. Idan aka sa su a cikin kamin su tsallake tekun jahannama, to akwai wanda za a bincike shi a cire masa ido, wani a yakuce shi a fuska, wani a cire naman kansa, wani a fisgo shi. To wannan miki mikin da suka yi, raunin da suka yi, naman da ya rage a cikin jahannama aka fisga, idan aka wurga su a cikin wannan wuta, sai annabi ce fa bituna, sai ya riƙa bubbuga yana tsira, kama tumbitul hibbati fi janibi sayl, kamar yadda ƙwaya take tsiro a gefen kogi ko teku ko rijiya. Idan aka ce wurin da ruwa yake zama, to za a ga wani lokaci wasu ƙwayoyi, wani abin da ciyawa yana fita wurin, wanda ita wannan ciyawa ba an shuka ta ba ne, kawai ni'imar da ke jikin rijiyar ko ni'imar da ke jikin wannan janibin wannan ƙorama ɗin take fitar da wannan, ko wani lokaci ƙwayar shinkafa ko ƙwayan gero ko wani ƙwaya na wani abu dai wanda ba shuka shi aka yi ba, ya fita saboda ni'imar da ke cikin wannan ruwan. To haka idan aka watsa su a cikin wannan kogi na rayuwa, sai su riƙa bubbuga suna tsiro suna kumbura, kamar yadda ka san janibin inda rijiya take ko kogi wani ciyawa yana fita. Annabi ce alam tara, baka gani ba, annaha takhruju safara, yanda take fita tana koriya wannan ciyawar ko wannan alkaman ko wannan ƙwayar, multabitina ay multahina multahiyatun, ta fita tana fari kore kal. Idan aka ce wannan ƙwayan da aka shuka ko wanda ba shuka ba a bakin teku ko bakin rijiya, za ka ga ta fito tana kore ko tana fara ko wani kala daban-daban. A can mun karanta hadisi har annabi ya ce wacce take cikin inuwa za ta yi yalwa, wacce take da rana a rana za ta yi ja. Kuma ka duba ko da shuka aka yi, ba ma wai irin ba, ko shuka aka yi, shukan da yake cikin inuwa daban yake da wanda rana ke dukan shi. Ita wacce take inuwa kullum inuwa na dukanta, to za ta yi ni'ima fiye da wadda take rana. To shi annabi ya ce baka ga yanda ita wannan shukar ba take zama koriya shar tana mai daidaituwa? To haka nan za su riƙa fitar da naman su wanda ya rage a wutar jahannama, wanda aka fisga aka, to duka zai bulbulo kafin a zai bubbugo ya abin nan kafin a sassa cikin aljanna. Don bai kamata a sa mutum aljanna da miki ba. Nan an cire rabin kumatu, ido an cire wani, nan leɓo an cire, Can goshi an fisge, kamar yadda ka san an fisge, to zai yi rami. To wannan ramin idan aka sa su a cikin wannan wutan zai riƙa fitowa. Yanzu ka duba, idan ka yi rauni, akwai wani abin nan da ake sha, kamar wani maganin da zaka sha a kwana ta shiga, yana tofo, yana tofo, yana tofo. Kamar misali irin wani tablet M&B ɗin nan, M&B, idan ka sha shi wani lokaci ko aka sa garin, ko da rami jikin yayi, idan ka cire wannan kamar foda yake. Idan kana sawa wannan miki, sai ga a hankali a hankali yana kumbura, yana fitowa, yana fitowa, sai jikin ka ya koma normal. To haka wannan ma'ul hayat din yake. Inda aka cakusa babu ciko, to sai ya zama wannan ruwan zai bugo da shi wannan nama din, sai ya koma natural kamar da yake a da kamin a kai shi aljanna. Allah ya kare mu. Akhrajahu Muslim, Imam al-Bukhari, Kitabul Iman. Imam Muslim fitar da wannan hadisi, Kitabul Iman, babu tafadulu ahlul imani fil a'mali, babin da ke nuna fifikon ma'abuta imani a wajen aiki. Don can kun san mun karanta cewa akwai waɗanda za su wuce, kamar da Annabi ya ce wani zai wuce jahannama kamar kyaftawan ido, wani zai wuce gadan jahannama kamar iska, wani kamar ingarman doki, wani kamar ingarman raƙumi. Manzo Allah ya ce wasu kuma da rarrafe za su tsallake wurin. Kawo kowa da aikinsa kenan. Wani ma kawai kamun ka kyauta ido ya riga ya tsallake. Duk da yake an siffanta mana yadda gadan take. Malam Yusuf, ina jin da kai muka yi karatun farko, irin yadda gadan jahannaman take. Manzo Allah ya ce tana da santsi, kuma a karkace take, kuma akwai ƙayoyi, ƙayoyi ma akwai tsaido, akwai ƙayoyi, akwai wasu abubuwan da suke da tsini, akwai wanda ke kaman ƙarangiya, duk akan gadan, kuma nan za a bi, kuma karkace take, kuma santsi take da shi. Kuma Allah ya ce wa minkum illa wariduha. To amma duk da wannan hadarin da ke cikin wannan gada, da ƙayoyin da ke ciki, da tsinken da ke ciki, da karkatan da take da shi, da ramin da ke ciki, da wannan santsin, wani zai wuce kaman kyaftawan ido, aikinsa ya tafi da shi. Wani zai wuce kaman iska. Kaga kyaftawan ido ya fi iska, iska kuma ya fi ingarman doki, ingarman doki ya fi raƙumi. To shi kuma wani zai wuce yana rarrafe. To shine wanda za a cakuso shi, ana yakuɗo shi haka dai, da babu gara ba daɗi dai, ya tsamu dai ya tsallake dai kawai. Shine suke cewa a abin nan cewa wai abin nan ɗin jahannama, gadan jahannama, siraɗi wai kaman takobi yake, ya fi takobi kaifi. To inda takobi da ai mai sauƙi ne, ai haɗarin da ke kan siraɗin yana da yawa, ya fi takobi. Abu ne ga santsi, ga ƙayoyi, ga ƙarangiya, inda duk ka bi bala'i ne, kuma nan za ka bi, kuma kowa nan zai bi, da annabawa da waliyai da shaidanu da fajirai. Wa in minkum illa wariduha, sai dai kowa ya mai fishe shi. Babu akhiru ahlin nari khurujan, babin da ke nuna ƙarshen 'yan wuta shiga, fita daga cikin wuta, kuma shine ƙarshen shiga aljanna, shine ƙarshen fita a wuta, kuma shine ƙarshen shiga a cikin aljanna. Hadisu Abdullahi bin Mas'udin qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama: inni la a'lamu akhir ahli an-nar khurujan minha wa akhir ahli al-jannati dukhulan, rajulan yakhruju minan nari kabwan, fayaqulu Allahu: izhab fadkhul al-janna, فيأتيها فيخيل إليه أنها ملأ، فرجع فيقول: يا رب، وجدتها ملأ، فيقول: اذهب فادخل الجنة، فيأتيها فيخيل إليه أنها ملأ، فيرجع فيقول: يا رب، وجدتها ملأ، فيقول: اذهب فادخل الجنة، فإن لك مثل الدنيا وعشرة أمثالها، أو إن لك مثل عشرة أمثال الدنيا، فيقول: تسخر مني أو تضحك مني وأنت الملك؟ فلقد رأيت رسول الله ضحك حتى بدت نواجذه، وكان يقول: ذلك أدنى أهل الجنة منزلة. Wannan shine hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah ya ce: inni la a'lamu akhir ahli an-nar khurujan minha. Annabi ya ce wallahi ni na san ɗan ƙarshe na ƙarshe wanda zai fita daga cikin wuta, sannan wa akhiru ahlil jannati dukhulan, da ƙarshen wanda daga shi Idan ya shiga aljanna za a kulle ƙofa. Sai ya ce rajulun ya kharuju minan nar, wato zai bayanin wanda ya san ƙarshen fita a wuta kenan, shine mutumin da zai fito daga wuta habwan, yana mai rairafe haka, da haka zai fito, kamar da ƙaramin yaro yake koyon tafiya. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce da shi, ka fito? Eh. To idhhab fadkhulil janna, to shi kenan, je ka shiga aljanna. Kaga shi na farko dai bai samu rakiyan mala'iku ba, inda Allah ta'ala ya ce wa thiqal ladina taqaw rabbuhum ila aljannati zumuran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum iftum fadkhuluha khalidin. Kaga bai samu wannan ba. Yana zuwa Allah da ce zai ka shiga aljanna. Fa ya'tiha, sai ya zo aljanna. Fa yukhayyalu ilayhi, sai a sifanta masa, ya masa takhayyal annaha mala'a, aljanna fa ta cika. Haka za a suranta masa. Fa yarji'u, sai ya koma. Fa yaqulu, sai ce ya rab, ya Ubangiji, wajadtuha mala'a, ai na tar da aljanna ta cika. Fa yaqulu, sai Allah ya ce idhhab fadkhulil jannata, je ka shiga aljanna. Fa yatiha, ya sake zuwa aljanna. Fa yukhayyalu ilayhi, sai a sifanta masa, ai masa takhayyul annaha mala'a, ta fi cika. Fa yarji'u, sai ya sake dawowa. Fa yaqulu, sai ce ya rab, wajadtuha mala'a, aljanna wannan ta cika fa. Fa yaqulu, Allah ce kai, idhhab fadkhulil janna, nace ka shiga aljanna din. Fa inna laka mithlu dunya wa ashrata amsalha, kana da kwatankwacin girman duniya da 10 irin ta a cikin aljanna. To wannan in akwai talaka aljanna, in akwai talaka, wannan shine talakan aljanna wanda za a bashi faɗin duniya 10 irin ta aljanna. Ba kai da za a baka fuluti uku ba ka rasa za ka kwanta kai, sai ka yi gine-ginen ka bar wajen beraye su kwanta dole. Amma can duniya irin wannan da 10 irin ta, kuma wani shine talaka ba in akwai talaka. Kuma kun san can mun karanta wayanda Allah maɗaukaki za a ce da su wato utqa'ur Rahman. Bayan Allah ya gama abin da zai gama, ya ceto wanda zai ceto, sai a wanke su, sai a tura su. Da ganin su yan aljanna su ce a da ganin wayannan intattun mai rahama ne, sun shigo aljanna ba dan aikin da suka yi ba. Allah ya ba su aljanna ba don komai ba, don rahamarsa, suna gane su. To shi wannan idan ya zo za a ce to ka je aljannan kana da duniya 10 irin wannan. Ku duba faɗin duniya ba, ba Lagos ba, ba Najeriya ba, kuma wai talaka kenan. Jama'a mu yi aiki ba, e imalu, akwai aiki, akwai jin daɗi. Duniya ba komai ba ne wallahi tallahi in ka kwata tallahi. Da haka Allah ce ita duniya ba komai ba ne, amma mutum bai sani ba sai ran da ta zo kare masa zai gane cewa yes, in ji Bahaushe, ba sarki sai Allah. To Allah Maɗaukaki da ce ka shiga ciki kana da duniya 10 irin wannan ɗin. Aw inna laka mithlu ashrati amthalid duniya, ko kuma kana da 10 misali na duniya. Fa yaqulu, sai mutum ya ce taskharu minni, izgili za ka yi min? Aw tadhaku minni wa anta al-malik, Allah abun kuma ba'a ne, wasa za a yi min, ni da ban yi kaza ba, ban san kaza ba, shine za a yi min ba'a kuma bayan kai ne mamallaki. Haka zai faɗa. Sai marawacin hadisi ya ce falaqad ra'aytu Rasulallahi dahika, na ga annabi yayi dariya hatta badat nawajizuhu, har haƙoransa na gefe ya bayyana. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa zalika adana ahlil jannati manzilatan, ya ce wallahi shine ƙarshen masauki a cikin aljanna, shine na ƙarshen talakan aljanna, inji manzon Allah. Wato abin da ya ba manzon Allah dariya, shi wannan bawan Allah da za a ce da shi je ka shiga aljanna kana da 10 na duniya misalin duniya, sai ce Allah abin ba'a ne za a yi min kuma kai ne mamallaki. Sai Allah ya ce ba ba'a nake maka ba, ka shiga za ka yi kallo. To sai manzo Allah ya yi dariya yana ba da wannan labari, ya ce kuma ku sani ya ku bayin Allah, wannan shine na ƙarshe talakan aljanna in akwai talaka a cikin aljanna. Wannan hadisi kamar yadda yake a nan, akhrajahu al-Bukhari, kitabul riqa, kitabu ar-riqaq, wato littafin inci, babu sifatil jannati wan nar, babin da ake sifanta yan wuta da kuma yan aljanna. Allah ya kare mu. To da kayan musulmi, wannan ba ƙaramin aiki ba ne, aljanna dai aiki ne tukuru, amma idan ka shiga kuma ka riga ka shiga kenan.
Allah da ce ya ahlul jannati dukhulan la mauta fiha, yan aljanna ku shiga ciki ba mutuwa. Wa ya ahlun nar dukhulan la mauta fiha, kuma yan wuta ku shiga wuta ba mutuwa a ciki. Summa la yamutu fiha, to wuta kenan. Amma a aljanna ana rayuwa ba mutuwa ne. Allah sama cikin aljanna da ni'imarsa. Babu adina ahlil jannati manzilatan fiha, baban na ƙasa ƙasan kusancin masauki a cikin aljanna. Hadisu Anas bin Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Anas dan Malik ya ce manzon Allah ya ce yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyama, ranan da Allah zai tara mutane ranar tashin kiyama. Zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Ranan ne da za a tara mutane duka, al-awwalina wal akhirin, tun daga mutanen farko har na ƙarshe Allah zai tara su. Sai Allah ya tara su, fayaquluna, sai mutane su ce lawishtafa'na ala rabbina, inda za a cece mu a gaban Ubangijinmu, hatta yurina min makanina, har mu gane matsayinmu. Makanana a nan ba wurinmu ba, a gwara ma kowa ya san inda yake. Wannan bala'i yayi yawa, gwara ma in wutan ne mutum ya san wutar ya je da wannan bala'i. To mutumin da yake cikin bala'i yake son gwara a san dai ma me yake ciki, kamar wanda za ka kai shi ne irin ramin din za ka kai shi gidan yari aji shi a gidan kaso abin nan, ko irin ana masa azaba kamar a kai shi a kulle, sai ci shi dai gara a yanke masa hukunci ya san halin da yake ciki. So ce inda za a yi mana ceto a gaya wa Allah ya haƙuri, kowa ma ya san matsayinsa. To yanzu ya za a yi? Sai a yi shawara. To a lokacin fa an haɗu fa da musulmi da kafirai da fasikai da fajirai da mujrimai, duk an haɗa kai, kowa ya haɗa kansa. Yanzu abin da za a yi, ya za a yi mu samu mafita, ya za a yi sabi? To yanzu ya za a yi? To ya za a yi? To yanzu ya za mu, ya za mu? Haka za a yi fa, da musulmai da kafirai da azzalumai da maciya amana da yan kowa da kowa. Yanzu ana neman ina mafita take. Sai a ce to yanda za a yi yanzu shine fa yutuna Adam, mu je wajen Annabi Adam, dan shine wato wanda Allah ya halicce da hannunsa. Fa yaquluna, sai su ce anta allazi khalaqaka Allahu bi yadihi, kai ne wanda Allah ya halicce shi da hannunsa. Wa nafaka fika min ruhihi, kuma yayi fura daga ruhinsa, daga wajensa, ɓangaren ransa ya hura maka ka tashi. Kusan shi Allah ta'ala ya ce inna mathal Isa inda Allah ka mathal Adam, ko khalaqnahu min turabin thumma yaqulu lahu kun fayakun. To Allah ta'ala ya halicce ka da hannunsa, kuma ya hura da ran da kansa, shi Allah ya yi hura a cikin jikinka ka tashi. Amma shi Annabi Isa wa aka tura? Mala'ika Jibril. Allah ce fa nafakhna fihi min ruhina, sai muka sa ruhin mu yi hura a jikinta. Amma wannan Allah da kansa ne ya hura masa rai. Allah, Annabi Adam, kai ne wanda Allah ya ma wannan aiki. Wa amara al mala'ikata fasajadu laka, kuma ya umurci mala'iku su yi maka sujada. Don haka kai ba ƙaramin mutum ba ne. Fashfa'lana inda rabbina, don Allah ka yi mana ceto a wajen Ubangijinmu. Fa yaqulu, sai Annabi Adam ce lastu hunakum, wannan ba matsayina ba ne, ban isa ba, wane ni? Wallahi ni ma kaina ina da matsala. Za mu ci wani hadisin da ya ce ni ma ina tawa problem din. Yace wannan ba matsayina ba ne. Wa yadhkuru khati'atuhu, sai ya ambaci laifinsa, sai ce kun san ni na fi kowa matsala ne ma. A me matsalan ka? To kun manta lokacin da Allah ta'ala ya kai ni aljanna, ya ce fa kula minha, duk abin da ka gani ka ci ragadan, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kada kai kusa ga wannan itaciya. Fa akla minha fa badad lahumu sawatuhuma fa tafiqa yaksifani alayhima min warqil janna. Yace ai kun san Allah ya kawo doka, ya ce in zauna kar in wuce nan, amma a ƙarshe ni ci wannan itaciyar. To ni ban san ma ya za a yi ba, kada ma ni in ji a ce to kai yanzu kai mai laifi kuma har ka samu daman ma ka cece wani. Don haka ni kan ba na iya wannan magana ta gaskiya, ba zan iya ba. Wa yaqulu, amma ga shawara, itu Nuhan awwala rasulin ba'athahu Allah, ku je wajen Annabi Nuhu, don shine farkon manzon da Allah ya aiko, farkon wanda ya fara wa'azi. Aka gaya masa ka ce masu Allah ya ce kaza, shi aka fara turowa. Ku je wajen shi, ai shi ma ba na wasa ba ne. Fayutunahu, sai a je wajen Annabi Nuhu. Fayaqulu, sai ce lastu hunakum, wane ni? Wallahi wannan ba matsayina ba ne. Shi ma wa yadhkaru khati'atuhu, sai ya ce shi ma yana da kuskure. Sai ya ce mai lanka ce a ko manta na yi addu'a. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ne fa addu'a ne aka halakar da duniya kaf gaba ɗaya, da mai laifin da wanda bai da laifi. To in je in aka tambaye ni, kai da maimakon kai addu'a a halakar da kafirai sai ka ce halakar da kowa. To in je ni ko me zan gaya wa Allah? Ga shawara, i'tu Ibrahima alladhi ittakhadahu Allahu khalilan, shine wanda yake maji daɗi. Wato shi Annabi Ibrahim wannan matsayin nashi khulla shine wanda yake, wato idan aka ce khalil akwai wancan khalil da sadiq da sahibi. Ita kalmar khulla su biyu kaɗai ne Allah ya ba su wannan matsayi. Shine daga shi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa martaba ma daga manzon Allah sai shi. Don haka ku je wajensa, shine wanda Allah ya riƙe da shi, wattakaza Allahu Ibrahima khalila. Fayatunahu, sai a je wajen Annabi Ibrahim. Fa yaqulu, ya ce lastu hunakum, wannan ba matsayina ba ne, wane ni? Ba zan iya ba wallahi. Wa yadhkuru khati'atahu, shi ma ya ce ga nashi matsala. Me matsalar sa? Yace yayi ƙarya guda uku. Za mu karanta hadisin nan gaba. Yace kun san akwai ƙarya guda uku da na yi. Ƙarya Annabi ya faɗa kuma haka abun yake. To kaga shi ai ko musulunci akwai ƙaryan da aka halitta, za mu karanta. Akwai masu magana cewa da ya ce kaza ba ƙarya ba ne, a ƙarya ya faɗa, kuma duk ƙaryan gaskiya ce a wajen Allah subhanahu wataala. Lokacin da za a je bautar gumaka, fa nazara nadratan fil nujum fa qala inni saqim. Da ya duba tauraro ya ce gaskiya ba ya da lafiya, kuma alhali lafiyar salau. Sannan kuma ya je wajen sarkin Misra, zai tsallaka ya je gari da matarsa ta aure, ya ce wannan ka bani ita, ya ce ranka tana da miji. Ya ce ‘yar uwata ce, ya kuke ce ‘yar uwata ce kuma tana da miji, waye mijinta? Ya ce yana unguwarsu. Ya ce kaga wannan ƙarya ne. Kuma an yi waye gari na sara gumaka gaba ɗaya, faja'alahum juzazan illa kabiran lahu, babban kaɗai na bari. Aka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalim. Yace fas'alu kabirahum hadha, ku tambaye wannan shine aikata wannan. Kaga wannan ƙarya ne. Don haka ni kaina ina gudun wannan matsala ce, yanzu kai kana annabin Allah, kana babban mutum, za ka yi ƙarya? Don haka ni ma da kaina nake. Amma ga shawara, itu Musa allazi kallamahu Allah, wanda shine wanda Allah ya magana, wa kallama Allah Musa takliman. Shi babu dan sako tsakanin shi da Allah yake magana. Allah ya ce Musa eh kaza kaza kaza, ya ce to Allah za a yi kaza, sai ce mutanen ya ce ko ma ka ce kaza kaza kaza. Kaga shi mana da matsayi. Shi saboda jin daɗin magana da Allah ya ce rabbi arini anzur ilai, sai Allah yana son ganin ka. Allah ce lan tarani, bai ce la lan tarani, har abada ba za ka ganin ba a nan duniya. Walakin ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma riƙa kallon wannan dutse, inda ya zama yanda yake kila za ka ganin. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan. Lokacin da Allah maɗaukaki haskensa ya tajalli akan dutse, sai dutse ya rugurguje gaba ki ɗaya. Wa khara Musa sa'iqa. Alhali dai ce aje wajen Musa, shi ma ya ce ga nashi laifi. Fa ya tunahu, aje wajen Annabi Musa, fa ya kulu, sai ce lastu hunakum, wallahi wannan ba aiki na ba ne. Fa yadhkuru khati'atuhu, shi ma sai ya kawo laifinsa. To shi me laifinsa? Laifinsa shine wa dakhala al madinata ala hila gablatin min ahliha fa wajada fiha rajulani yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduhi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduhi fa wakadahu Musa faqada alayhi. Ya je garin, yana zuwa sai ya samu ana faɗa, wannan ɗan ƙabilarsa ne, wannan kuma ƙabila ce ta Fir'auna. Sai ce Musa taimaka min, kai me ya faru ne? A wallahi ya gana itace na ɗauka zan je in kayan miya zan kai gida, shine ya ƙwace, kuma ya ce dole sai na ɗauka na kai masa a gida. A kai kuma ya za ka yi wannan zalunci? Ya ce kai kama bakinka, ko kai baka wuce a ɗora maka itacen man kai wasa.
Ya gaya wa Annabi Musa shi wannan mutum. Annabi Musa sai kai mai duka pop guda sai ya faɗi ya mutu. Annabi wasa ne, mutum ƙarfin mutum 40 yake da shi kowane annabi. Sai annaba ba sa duka, ba sa faɗa. Ai yana doke shi ya mutu. Ya ce kaga na kashe mutum. Fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqabu. Aka waye gari ya zama wanted, yana ɓuya, ya je nan ya kwana, gobe ya je nan wani unguwa, bai son a gan shi. Ya tututun a duniya ma na ɓuya ba son a ganin, balle ma a nan. A duniya ma matsala aka samu, ina ɓuya ba son a kama ni, to balle ma na zo nan. A gaskiya ni ba zan iya ba. Jama'a ku ji, kiyama ake wannan zagin fa. Annabawa ma, amma wani shedani shi yana da riga aljihu 20, zai sa mutane a cikin tsallake gada ba gashi saboda iskanci. Annabawa ba 70,000 kaji, annabawa ba duk annabawan nan waliyan Allah waɗanda inda za su yi magana Allah zai saurare su. Amma wai duk kowa ya ce ga matsayinsa. Ban san telan da ya wannan ɗinkin mare na farko kenan. Mutum ya ga ko kaji 70, kaji guda 100, wallahi sai an gano ka. To an je wajen Annabi Adam ya ce ba zai iya ba. An je wajen Annabi Nuhu ya kawo matsalarsa. Annabi Isa ya ce ba zai iya ba. Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba. Annabi Musa ya ce shi dai yana da matsala don ga matsalarsa. Fa ya tu, sai a ce to shi kenan, ya riga ya gama wannan. Sai ce itu Isa, ku je wajen Annabi Isa, domin shine ruhullah, shine wanda Allah ya halicce shi da uwa ba da uba ba. Fa yu'tu lahu, sai a je wajen Annabi Isa. Fa ya qulu, ce lastu hunakum, wane ni? Amma shi bai ambaci nashi laifin ba a nan. To akwai hadisin da za mu karanta, ya ce to ai na duk wancan na fi su laifi duka, duk nasu mai sauƙi ne. Kun manta Allah zai tambaye ni a gaban mutane, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi taqiduni wa ummi ilahin min dunillah? Ni za a yi wannan tambaya, kuma Allah ni kadai zai yi wannan tambaya shi mutane. Kai kace a riƙe ka da mahaifiyarka, ni a ƙyale ni? Sai ce subhanak in kuntu qultuhu faqad alimta. Ai Allah in na faɗa ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi innaka anta alamul ghuyub. Ma ni in dai na faɗa Allah ka sani. Ma qultu lahum, ni ban ce da su komai ba, ila an ibudullah, sabota wa Allah. Falan ma tawaffaita ni, amma lokacin da ka ɗauke ni ka tafi da ni, wa anta raqiba alaihim, ka fi kusa da su, ni Allah ba san abin da ya faru ba, wallahi Allah ba ni ba ne. Yace to ni kuma ni yanzu zan ni da nake da matsala irin wannan, a yau na fi sauran annabawa, ba zan iya ba. Ga shawara, i'tu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam faqad ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhara. Shi duk abin da zai yi da wanda ya gabatar, shi nan kamar na san bai da komi, laifin komi bai da shi, shi wannan ku je wajensa. Fa ya atuni, annabi ke ba da wannan labarin, ya ce sai su zo min. Fa asta'dinu ala rabbi, ni ma sai na nemi izinin Ubangiji. Fa idza ra'aituhu, idan na gan shi, waqa'atu sajidan, sai in faɗi ina mai sujada. Fa yad'uni ma sha Allah, sai Allah ya ƙyale ni banza da ni gwargwadon yadda ya ga dama, ni din kaina ma. Kaji masu mulki na gaskiya, lillahi wahidul qahar. Na Allah ba iskanci wannan mutane, wai kuma har muna yarda da wannan magana. Kuma in kai magana ce wai ɗan kaza, kai kana da hankali kuma a ce da kai wa'annan annabawa sun zo, shi kansa Annabi Muhammadu ma da Yesu da ba nan take ba, Allah ya manta da shi gwargwadon da Allah ya ga dama, sannan ya kula shi. Amma wani lalatacce wanda shi kansa ma wanted ne a gaban Allah, ya ce kwaso mutane, ya ce ka sha giya, ka yi zina, duk abin da ga dama, shi a gaban Allah wai zai cece ka, kuma kai ka yadda, kuma kai ka yadda da wannan saboda jahilci da rashin mutunci. Shi yasa ya ba su ana zuwa karatun mutane, don idan aka je aka yi karatu hankali ma zai kama an yi abin da zai yi. Kiyaman na fa kowa tsirara da tashi, kowa tsirara banda Annabi Ibrahim, shi kadai ne za a fara ba riga ya sa. To ba sai inda ya samu riga ba shi wancan shehu, har ya mutu aljihu 100 ya samu mutane tsallaka da su. Wallahi abun akwai baki ciki da rashin mutunci, wallahi tallahi. To manzon Allah ya ce ni din ma Allah zai ƙyale ni gwargwadon yanda ya ga dama. Summa ya kulu, sai ce irfa ra'sak, daga kanka, sal tu'ta, roƙi zan baka.
Wa qul yusma, faɗi ko me za a saurare ka. Washfa tushaffa, a nemi ceton za a baka. Manzo Allah ce fa arfa'u ra'asi, sai daga kaina, fa ahmudu rabbi, in gode wa Allah, bi tahmidi yulhimuni, da irin kalmomin da ya saka min ya ce in yabe shi da su. Don akwai kalmomin da Allah zai ga annabi cewa da wannan kalmomin zaka kira ni, ka yi min fadanci da wannan kafin in saurare ka. Sai in masa wannan kirari da wannan kalmomin da ya gaya min. Summa ashfa'u, sai in ce ya Allah, ceto nake so. To ceton ma fa yuhiddu li haddan, sai ya sa man ka'idodi, dokoki. To in ka je, banda kaza, banda kaza, lokaci kaza da kaza, kada kai kaza, kada kai kaza. Summa ukhrijuhum minan nar, sannan in fitar su daga cikin wutar jahannama. Wa udkhiluhumul janna, sai in kai su aljanna. Summa a'udu, in sake komawa, fa aqau sajidan mithlu fi thalithati aw rabi'a, komawa ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, hatta ma baqiya fin nari illa man habasahu alqur'anu, babu wanda zai rage a cikin wuta sai wanda qur'ani ya dakatar da shi, wanda bai imani alqur'ani ba kenan, wanda bai ji alqur'ani ba, bai ji da manzon Allah ba, har ma yana cewa ma akwai abin da ke alqur'ani an karanta shi. In aka yi magana a ce a ba haka ake nufi ba, abin da ake nufi shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza. So da kawai musulmi, kun dai ji wannan hadisi na ceto, ya kamata ya zama na izina. Kowa kai, ko da babu hadisin nan ba, ko da babu hadisin nan, wallahi kai mutum mai hankali wanda kake da hankalinka, kusa akwai hankali wani lokaci ko ba karatu ma wani abu na hararo shi. Yanzu aka ce da kai akwai wanda zai je gaban Allah ya ce ni ni ce kaza, kamar wani malami da ya zo na magana wai ko sai na ne kowa ya zo da dan uwansa ya mutu, aka turo mala'iku suka ce man rabbuka, ce waye kuke tambaya? To Allah ba ku isa ba. A ba wani ne daga cikin sahabbai ne ma mutum ya faɗa. To Allah ba ku isa ba. Saboda me? Ce dan ba ku isa mu ne ce ba ku isa ba. Wai sai mala'iku suka ce to yanzu ya ce to kusa yanzu ku dai. Suka ce to a koma wurin Allah, ce sai dai ku koma can kan, amma wallahi ba ku isa ba. Wai da suka ce ya Ubangiji, to mutumin nan ya ce to shi kenan ku ƙyale shi. Kuma wannan ana saurare ana kabbara. Wani ne hauka ne wannan dan girman Allah mutane. To ya zama irin wannan karatu da wurin ɗalibai sun yadda su a ga majalisa irin wannan. Kai kan ka hankalinka ya kamata ka ce kai mala'ikun za a ga wannan magana. Yanzu ko ce aka ka je zantu kai magana gaban CP ka saka wani iskanci, ko a tura ka ba ikin soja a kai ka gaban soja sojoji kai ka saka masa wani rashin mutunci tsakaninka da Allah. Ka ga wani soja a gaban ka gashi ka wani mala'ika kai an tura tafi da kai.
Shi ma malamin da yake wannan da'awar ƙarshe har nan sun saka aka kawo shi.
A to ai za a kan shi da ba zai to Allah ke. Jama'a, ya kamata hankalin mu ya kwanta. Muna ba da misali ne don saboda kai ko da baka yi karatu akwai abin da bai yi. A ce a gaban Allah wani ya zo ce wani mala'ikun da muka san su ce ka ce mala'ika bai isa ba. Fika fikin mala'ika din duniyar nan so 70 zai kurbe ta. Kai kuma dan cikur da kai kamar wani ka ce mala'ika bai isa ba. Allah kiyaye. Akwai sauran lokaci? Akhrajahu al-Bukhari kitabu riqa ko wa mun karanta wannan hadisin kenan ko? Ina ganin ƙarshen su kenan ko? Wannan littafi akhrajahu al-Bukhari kitabu ar-riqaq, littafin magana akan bayi, babu sifatil jannati wan nar. Hadithu Anas ibn Malik qala haddathana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ba mu hadisi. Kala ya ce idza kana yawmal qiyamati, idan ranar kiyama ta kasance, ma jannasu ba'duhum fi ba'd, jama'a za su yi haɗaka. Kaga kalmar maja ba turanci ba ne, larabci ne. Eh, maja, me ma'anar maja? Ai party da party ko sai a haɗu a bar mu ɗaya, ko kuma a ga ya za a yi a samu mafita. Kai kana PDP, wancan na AC, wancan na kana, to yanzu tunda kai jama'a ka ba su da yawa, bari ni in baka nawa sai mu haɗa, amma tsakaninmu akwai tarayya ko yaya dai za a samu mafita. Shine ma'ana majan nas, jama'a za su kwaranya sashe zuwa sashe. Fa ya tuna Adam fa yaqulu ishfa lana ila rabbika, sai ce Adam ka neman mana ceto zuwa Ubangijinka. Fa yaqulu lastu laha, wannan ba aiki na ba ne, walakin alaikum bi Ibrahima, Ku je wajen Annabi Ibrahim, fa innahu khalilur Rahman, shine maji daɗi na mai rahama subhanahu wata'ala. Fa yatuna Ibrahim, a zo wajen Annabi Ibrahim, fa yaqulu lastu laha, wannan ba aiki na ba ne, walakin alaikum bi Musa, ku je wajen Annabi Musa, fa innahu kalimullahi, shine wanda Allah ya magana da shi. Fa yaquluna, idan aka je wajen Annabi Musa, fa yaqulu, sai ce lastu laha, wannan ba aiki na ba ne, alaikum bi Isa, ku je wajen Annabi Isa, fa innahu ruhullahi, shine ruhin Allah, wa kalimatuhu, kuma shine kalmar Allah. Kalmar Allah shine kun fayakun, zama kaza ya zama. Ruhun minhu, ruhi daga wajensa, wato ɓangare daga wajensa, ba ruhi dan Allah ba, a'a, wato kalma ce daga wajensa, zama sai ya zama. Fayatuna Isa, a je wajen Annabi Isa, fayaqulu, sai ya ce lastu laha, wannan ba aiki na ba ne, ba matsayina ba ne, ban isa ba, walakin alaikum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fayatuni, annabi ce sai su zo min, fa aqulu, in ce ana laha, wannan dama na wani aiki na ne. Dama manzo Allah ya ce aikinsa ne, ceto na shi ne, shafa'atul uzma kenan. Kusa akwai shafa'atul uzma, babban ceto, akwai shafa'at ƙaramin ceto wanda wani ya zashi da sauran annabawa. Faya'adhinu fayasta'adhinu ala rabbi, sai in nemi izinin Ubangiji na, fayu'dilli, sai ya bani izini, wa yulhimuni, sai ya kimtsa min, ya saka min mahamida ahamiduhu biha, waɗansu kalmomi na yabo waɗanda zan yabe shi da su. Manzo Allah ce la tahduruni al'ana, yanzu haka ban san kalmomin ba, sai gobe ranar kiyama. Ya ce zama ban san kalmomin ba, sai dai ranar kiyama zai gaya min in faɗa. Fa ahmuduhu bi tilkal mahamida, sai in yabe shi da waɗannan kalmomi. Wa akhiru lahu sajidan, in faɗi ina mai sujada. Fa yaqulu ya Muhammadu irfa'a ra'asaka wa qul yusma, daga kanka faɗi duk abin da za ka faɗa, za a saurare ka, yusma'u lak. Was'al tu'ta, nemi ko me za a baka. Washfa'tu shaffa, nemi ceto za a baka. Fa aqulu ya rab ummati ummati, al'ummata al'ummata. Fa yaqulu, sai Allah ce in talik, tashi ka tafi. Fa ukhruju minha man kana fi qalbihi mithqala sha'irin min imani, duk wanda akwai misalin ƙwayar alkama na imani a zuciyarsa, ka fito da shi. Fa an taliku, sai in tafi, fa af'alu, in aikata abin da Allah ya gaya min. Summa a'udu, in sake dawowa, fa ahmiduhu bi tilkal mahamida, in sake masa wannan kirari na yabo. Thumma akhiru lahu sajidan, in fara yi sujada. Fa yaqulu, ce ya Muhammadu irfa'a ra'saka wa qul yusma lak, daga kanka yi magana za a saurare ka. Was'al tu'ta, roki ko me za a baka. Washfa tushaffa, nemi ceto za a baka. Fa aqulu, sai in ce ya rab ummati ummati, al'ummata al'ummata. Fa yuqalu, sai a ce in talak, tashi ka tafi. Fa akhruj man kana fi qalbihi mithqala zarratin aw khardalatin min imani, duk wanda a cikin zuciyarsa akwai misalin ƙwayar zarra ko ƙwayan komayya na imani, ka fito da shi. To kun ga ƙwayan alkama ta fi ƙwayan kardal komayya girma, ƙwayan komayya ta fi ƙwayan zarra. Ƙwayan zarra ido bai ganin ta sai da madubi na likita. Duk wanda akwai imanin da ya kai girman wannan, ka fito da shi. Manzala ce fa an talaka, sai in tashi, fa af'al, in abin da Allah ya aike ni. Summa a'udu, sai in sake dawowa, fa ahmiduhu bi tilkal mahamid, in sake yabansa da wa'annan kalmomi. Thumma akhiru lahu sajidan, in sake faɗuwa in sujada. Fa yuqalu, sai a ce ya Muhammadu irfa ra'asaka, daga kanka, wa qul yusma lak, faɗi ko me za a saurare ka. Was'al tuta, roki ko me za a baka. Washfa tushaffa, roki a baka duk abin da kake so. Fa aqulu, sai in ce ya rab ummati ummati, al'ummata al'ummata. Fa yuqalu, sai ce in talak, tashi. Fakhruj man kana fi qalbihi adna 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 mithqala habbatin khardalin min iman, fa akhruju man minan nari fa antaliqu fa af'alu. Manzo Allah ce tashi ka fitar da duk wanda a cikin zuciyarsa akwai mafi ƙarancin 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 komayya na khardal na imani, ka fito da shi, sai in tafi in aikata abin da Allah ya bani umarni. Wata ruwaya manzo Allah ya ce, sai Allah ya ce wa izzati wa jilali, ina rantsuwa da buwayata da bunƙasan mulkina, zan fitar da duk wanda ya ce la ilaha illallah cikin wuta. In ji Allah da kansa ya ce kai Muhammad, ina rantsuwa da buwayen mulkina da bunƙasan mulkina, duk wanda ya mutu akan la ilaha illallah zan fitar da shi daga cikin wutar jahannama. To shine hadisin da Annabi ya ce Jibril ya zo min ya gaya min cewa annahu man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Jama'in musulmi, shirka da Allah, zuwa wajen boka, neman sa'a, neman me zai same ka, a duba maka me zai faru gobe, yaya ake ciki, wallahi tallahi billahi laji duk wanda ya mutu a cikin wannan ba ya cikin ceton manzon Allah. Ba shi ba Allah, ba Allah ba ko misallan ka kuma. To in kuma kana sallah, to wannan kuma shi yafi illa ma. Ka kana ga cikin ɓangaren munafikai kenan. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su za a fara shimfiɗawa a zubo arna. Duk kana kasan su Hamana su Karuna. Fir'auna ne kai kake da shi dashi ɓangare daban. Allah ya kare mu. Yan uwa musulmi, kalmar la ilaha illallah tana tasiri. Duk kun ji wannan hadisi wanda ranar tashin kiyama Allah Maɗaukaki zai fushi, wanda wannan fushi babu wani wanda zai iya ba Allah haƙuri ba manzon Allah ba. Annabawa ba wanda ya sai magana. La yatakallamuna illa man adina lahu Rahman wa qala sawaba. Allah ce zalikal yawmul haqq, wani ita ce ranar gaske. Faman sha'a takada ila rabbihi ma'aba dai ko wanda ya ga dama ya kama hanyar da zai fita, kowa ɗauki mafita, kowa tsirara. Amma ƴan uwa musulmi, babban haɗari duk bai a ce an waye gari mutum ya mutu yana da da'awar cewa wani. To yanzu masu irin wannan da'awa cewa za a cece su, masu da'awar cewa shehunsu ya fi annabi, to in mun je musulmai ne dai zan busa musu, amma manzo Allah bai da cece su ba. Sai a ce kai ai mun karanta hadisi, dogon hadisi ko, wanda manzo Allah zai ce, Allah maɗaukaki zai ce to kowa ya je wajen da yake bautawa, masu bautar tauraru, masu bautar mala'iku, masu bautar annabawa, masu bautar waliyai. Sai manzo Allah ya ce sai abin da zai rage sai musulmi tsantsa. Daga cikin musulmai akwai munafikai, akwai fajirai. Sai Allah ya ce kai me kuke jira a nan? Kowa ya tafi inda zai je. Sai ce eh to ya Ubangiji, kowa ya je wajen abin da yake bautawa, mu kuma muna nan mun ji an ce kowa ya je wajen abin da yake bautawa, to mu kuma muna jiran Allah don shi kadai muke bautawa. To daga nan Allah ya ce to kowa ya je ya sujada. To shi ko munafiki sai ya je sujada sai ya sandare. Wannan shine ƙarshen hadisin mu ko? To a nan za a tashi a raba zare da abawa. To duk wanda ya ce akwai wani wanda ya fi annabi zai yi wahala shiga aljanna. Kuma duk mutumin da ya ce Allah Maɗaukakin sarki ma akwai wanda ya fi shi, ai kun san mu wani aƙida akwai ba wanda ya fi akwai ma uban Allah ma, ko kun manta akwai lam yalid wa lam yulad. To kaji sannan su ci hankalin mutane ne, wai su yara ne karatun ba sa ɗaukar shi. To ya ku hankali ka ɗauki a ce mutum ga baban Allah? Yaya hankalinka zai kama a ce ga wani ma wanda a ranar kiyama wai shi nan duniyar ma akwai su ne gausu, wato suke taimakawa Allah da waɗansu ayyuka, Allah kansa ma zai kasa, wa iyazu billah. Sai a ce to a miƙa shi hannun gausuwa ne. Duk inda ka ji gausu to su ne ginshiƙar duniya, su suka tallabe da duniyar nan. In ka ga wani abu ya faru to kawai ganin damar su ne, da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri duk hannun su take zuwa. Da haka in ga kana shi matsala ka je ka same su, ka bar Allah, ka bar manzon Allah. To yan musulmi, wannan rashin mutunci wane mai hankali zai kama wannan? To daga mu da abin da ke kan namu, wa ma ala rasul illa bala. Manzon Allah ya gama bayanin sa, masu da'awa su karantar, ya rage ga mai shiga rijiya, in ya ga dama ya je da ka, in ya ga dama ya je da kafa. Ina ganin mun kai ƙarshen wannan hadisi ko kuma lokaci dai. To bari mu ƙara wannan hadisin mu gani ko. Falamma kharajna min indi Anas, bayan mun fito a wajen Anas dan Malik, Qultu li ba'd ashabina, sai muka ce da ba'adin sahabbanmu, law mararna bil Hasan, inda mun biya wajen Hasan, wa huwa mutawarin fi manzili Abi Khalifa bima haddasana Anas bin Malik, shine matsayin halifanci, zai wakilci abin da shi Anas ya gaya mana. Fa atainahu, sai mu je wajensa, fa sallamna alai, mai sallama, assalamu alaikum. Fa adhina lana, sai ya ba mu izini, ku shigo. Fa qulna lahu, mu ce ya Aba Sa'idin, ji'inaka, mun zo wajenka ne, min inda akhika Anas bin Malik, mun zo daga wajen Anas dan Malik. Falam narid mithlu ma haddathana fi shafa'a, amma ba mu fahimci ba, ba mu rawaito ba, mu gane irin abin da ya ba mu labari na ceto. Faƙala ce hi, fa haddathanahu bil hadithi, sai ce eh, haka ne ƙwarai ku. Fantaha ila hadha al mawdu, sai ya karanta hadisin har ƙarshe. Faƙala, sai ce hi, wato idan su suka je wajen Anas su ce ai mun je wajensa, ya ce da mu kaza, ya ce da mu kaza, sai ce eh, haka ne abin yake. Idan sun karanto ƙarshen hadisi sai ce eh, haka ne, haka ne bayanin yake. Bayan sun gama wannan, sun gaya masa wannan bayani, faƙala, sai ya ce faƙulna lima narid lima yazid lam yazid lana ala haza, bai ƙara mana komai ba akan wannan hadisi. Faƙala, sai ya ce laqad haddathani, haƙiƙa ya bani wannan hadisi ni kaina, wa huwa jami'un munzu 20 sana, haka abun yake kusan shekara 20. Fala adri, amma ban sani ba, a nasiya am kariha an yattakirun, ban sani ba shin Anas ya manta da wannan bayanin ne ko kuma yana gudun kada kowa ya dogara da magana ceto ne aiki mai kyau. Wato akwai wata ruwa za mu karanta nan gaba, akwai wata ruwa da shi Anas bai gaya musu ba, sai ya ce masa ai annabi ma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Kai akwai ma inda annabi ya gaya min, ya ce Allah ya yi rantsuwa da zatinsa, ya ce in dai ka ce la ilaha illallah, duk tsayen da ka yi za ka fita daga cikin wuta. Ya ce to amma ban sani ba Anas ko ya manta da wannan hadisin ne ko yana gudun kada ku dogara da wannan, kowa ya sheki ayansa.
Malam, shi yasa saɓanin wayannan ne, shi yasa da wannan hadisi suke ɗauka su ma suke yin wannan ta duk wanda.
A to ai za mu karanta wannan nan gaba. Kalmar in ka ce la ilaha illallah, Allah ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Al haqqi shine kalmar shahada, ba wai don ka ce la ilaha illallah ba shikenan ake nufi. A'a, wa hum ya'lamun, su san ma'anarta kuma sani na haƙiƙa ne, ba wai ka san fasaran ba. Idan aka ce ma'anar, suka ce la ilaha illallah, ba a bauta ma kowa sai Allah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne, sai a ce to ya aka yi ka bauta wa wani Allah kamar wani da wani da wani, ya aka ka fifita wani da annabi? Kaga bai san ta ba kenan. Don haka ana nufin duk wanda ya yarda da wannan, amma ya yarda Allah kaɗai ake bautawa, ya yarda annabi manzon Allah ne, shi ya zo da labarin wuta da aljanna, amma ya je yana shan giya, ya san an haramta, yana zina, ya san an haramta, wani ma yana yi yana tsoro kada ya mutu yana yi, ka ƙarshen imani kenan ko? Wani ma yana saban Allah amma hankali shi bai kwanta ba. Shi zaka ce idan mutum yana zina sai a cire imaninsa kamar da ake cire alkamis, wato riga abin ɗinsa. Idan ya gama zinan sai a dawo da shi, sai ya ga yana dama, kai shi me yasa ma ya je wannan aiki kaza kaza kaza. To saboda haka wannan kalmar na cewa wai mutum la ilaha illa wannan ba gaskiya. To je ka ba ko hakan ne ma. Yanzu mutumin da aka sa shi a wutar jahannama shekara miliyan biliyan 100 a wutar jahannama ba iyaka, bale ma wallahi ba shiga aljanna. Duk mai wannan aqida, duk mai wannan aqida ba shi ba aljanna. Duk wanda ya fifita manzan Allah akan wani, kuma ya yarda da wannan a zuciyarsa, yana yi a aikace, kuma ya fifita cewa ya tabbata cewa Allah ma bai isa ba, tsakaninku da Allah ya za shiga aljanna wannan bai. Saboda haka Anas ya ce ban sani ba, in ji shi marocin hadisin nan, ya ce Anas ya san da wannan ko yana gudun kare faɗa muku wannan hadisi, kowa ya shantake abin da ya ga dama, tunda dai akwai la ilaha illallah, to shine ban sani ba. Qulna ya Aba Sa'idin, suka ce ya baban Sa'id, fa haddathnahu, sai muka ba shi wannan labari.
Fadahika, sai yayi dariya. Wa qala, sai ce khuliqal insanu ajulan, kai dan adam an halicce shi da gaggawa. Fa zakartuhu, sai na ambata masa wannan labarin, ce illa wa ana uridu, sai dai ni ina nufin an uhaddithukum haddathani, zan ba ku hadisin da ya bani. Wato bayan ya gama masa wannan labarin, suka ce to ka gaya mana wancan hadisin mana. Sai ce kai, dan adam akwai gaugawa. Wa kana al-insanu ajul, wa khuliqa al-insanu ajul, dan adam akwai gaugawa. Ce ku yi haƙuri, zan gaya muku. Kana sai ce thumma a'udu arrabi'ata, annabi ya ce zan koma ta huɗu, wato zai gaya musu kenan. Yace bayan ya faɗi wannan, annabi ya ce sai in koma ceton, a'udu arrabi'a, karo na huɗu, fa ahmidu bitilka, sai in ambaci wannan kalmomi, thumma akhiru lahu sajidan, in faɗi in yi sujada. Fa yaqulu, sai ce ya Muhammad, irfa'a ra'asaka, daga kanka. Wannan shine cikon abin da ya ce Anas bai gaya musu ba. Yace ina ganin Anas ko ya manta da wannan ruwayan, ko gudun halin dan adam kada ya dogara da wannan ya ce rashin mutunci. Wa qul yusma, in magana za a ji, was'al tu'ta, roƙi za a baka, washfa tushaffa. Fa aqul, sai ce ya rab, idilli, ba ni izini, fi man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, Allah ka bani izini in fito da shi. Fa yaqulu, sai Allah ya ce wa izzati wa jilali wa kibriyai wa azmati. Kaji manyan mutane, kaji manyan manyan halitta. Ina rantsuwa da izzata da isata da girma irin nawa na nuna ban buƙatar komi da kuma bunƙasa tawa. Kaga izza, jiji da kai, bunƙasa, girman kai, nuna buwaya, duk kirarin Allah ne. Dan adam idan aka ce da girman kai, an zage shi. Me ma na girman kai? Ka ce ni ba wanda isa ba, ni baka isa ba, wanda isa a duk duniya. Ba ku cike faɗa wannan ko mai hankali ce duk duniya ba wanda isa, yana faɗa wannan magana a ƙauyensu ko a garinsu. To duk wanda ka je ce duk duniya, mahaukaci kenan. Kuma ko ya ce bai akwai wanda ya ce ni ban san komai hannun kowa, ban buƙatar komai hannun kowa, kuma na san dole a zo wajena. Mai hankali zai faɗi wannan magana? Amma shi Allah ba ya buƙatar komai, ya buwayi kowa. An buga an bakka, ka ga ta kowa taka tawo ya gani. Allah subhanahu wataala kenan. Kai ne wanda babu kamarsa. Yace ina rantsuwa da buwayata da isata da girmana da iji da kainawa, la akhrujanna minha man qala la ilaha illallah. Yace Muhammadu, kwantar da hankalinka, ina rantsuwa da buwayata da bunƙasata da nuna isata da azumatawa, duk wanda ya ce la ilaha illallah zan fitar da shi. To kaga Allah da kansa ya rantsi da kansa. Duk wanda zai rantsuwa ya rantsi da Allah. Manzon Allah ma yana rantsuwa da Allah ko sifar Allah. Fa wallazi nafsi biyadihi, ko ce wa rabbis sama, ko wa rabbi Muhammadin. Amma duk wanda ya ce ya rantse da kabarin wani, ko ya ce ya sha bala'i, ko kwaran kwatsa, ko kada Allah kai shi lafiya gobe, duk kana yau kanka magunya fata, har yanzu dai baka rantse ba dai. Eh, wannan duk kana kirgo wata bala'i ka kidora kanka, kawai ka ce wallahi tallahi, shikenan yafi wannan ka da kaci karce da kake. Kada Allah kai ka lafiya, wannan kuma kai ta shafa. Kwaran kwatsayin ta zo kai kanka za ta tsaya. Duk wannan ba za mu yadda ba. Kawai ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, shikenan magana ta kare. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.